Yanzu ka ɗauki batun sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga gaibi, Annabi ya san gaibi ko bai san gaibi ba? Ayoyin Alƙur'ani ƙarara, ba wani ra'ayi na wani mutum ba, suna nuna cewa Allah shi kaɗai ya san gaibu. Duk wanda yake sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu. La ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Wannan daidai yake kace la ilaha illa Allah. In kace la ilaha illa Allah, akwai wanda sai ya ce akwai wani Allah banda Allah? Wannan shine uslubul hasr a larabci, ga wanda duk ya san larabci, uslub ne na hasr. Ana so a takaita wannan sifar uluhiyya ga abu ɗaya, ce la ilaha illa Allah. To sai wani ya zo ce a za a iya samu wani Allah bayan Allah, kaga ai yana kore wannan la ilaha illallah. To qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah, daidai yake da la ilaha illallah wajen korewa da tabbatarwa, kore ma wani uluhiyya da tabbatarwa da Allah uluhiyya shi kadai. Haka nan nan ma kore ma kowane irin mahaluki sama ƙasa sanin gaibi da tabbatar da shi ga Allah shi kadai. To kaga wannan akwai abin da yafi wannan fitowa karara. Man fi samawati, man lafzul umum ne, kowa da kowa ya shiga, mala'ika ya shiga, aljani ya shiga, mutum ya shiga, kowane da ka sani a sama yake ko a ƙasa, duk ya shiga ƙarƙashin man fi samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha'a Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair. Qul la aqulu lakum indi khaza'inu Allah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak wala a'lamu al-ghaiba. Wannan Allah ne cewa annabi ya faɗa a Alƙur'ani, ba hadisi ba, bare ka ce ƙarya ake, bare ka zagi Bukhari ko ka zagi Muslim. Alƙur'ani ne. Qul, aka Allah cewa annabinsa ka faɗa musu. To irin su irin suna nan a Alƙur'ani. To banda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo da yawa waɗanda suke tabbatar da haka da waƙi'in sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka wani abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da wani daga cikin halittarsa, to ya fita daga al-ghaibul mutlaq da ake cewa Allah ya keɓanta da saninsa. Allah zai iya sanar da wani daga cikin halittarsa wani abu da wani bai sani ba, wanda annabawa su ne akan gaba. Allah yana sanar da su abubuwa, su kuma suke sanar da al'umma. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. Allah ba zai tsinkayar da ku gaibi ba, amma Allah yana zaɓar wasu daga cikin manzanninsa, wana ya sanar da su alimul ghaibi wala yuzhiru fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Wannan zaɓi ne Allah ya sanar da shi, shi kuma ya sanar da mu. To in aka sanar da shi ya sanar da mu, shikenan abin ya fita daga gaibu kuma. Ya fita daga gaibu. Yanzu da ka yi ilimi ka san wani abin da nan gaba zai faru da annabi ya faɗa, sai ka ce ka san gaibu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu ashrat as-sa'a, alamomin tashin alkiyama. Akwai ƙanana, akwai manya. Daga cikin manyan akwai hudowar rana daga mafaɗarta, akwai dujal, akwai zuwan dawowar saukowar Annabi Isa, akwai bayyanar Mahdi da sauransu da sauransu. Duk wannan mun san cewa waɗannan abubuwan duk za su kasance, tare da cewa ba su zo ba. To akwai wani daga cikin mu zai da'awar ya san gaibu? In haka ne dukkan mu nan mun san gaibu. Sai ya zanto kuma wani abu ne ya koma wasa. To duk abin da Allah ya tsinkayar da wani, to ba sunan shi gaibu ba, kuma ya fita daga gaibin da ake tattaunawa a kansa. Kullu ma ghaba anka fa huwa ghaibun indaka. Wannan gaibi ne nisbi. Ka san shi wani bai sani ba, shikenan. Wannan da bai sani ba shi a gurin sa abin da ka sani bai san shi ba gaibu ne. Wannan gaibi ne nisbi. Ai bin nisbati ilayk. Ba shi kuma ake ana magana ne akan al-ghaibul mutlaq. Abin da yake sifa ce ta gaibi. Shi yasa hadisi Ibn Mas'ud: يسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك سيتي أو استأثرت به في علم الغيب عندك. Kaga ashe abin da ya riga ya sanar da wani ba cikin masta'thara bihi fi ilmi al-ghaib inda. To ire-iren wannan suna nan. To sai ga wani yana karo baro ga ayoyin Alqur'ani ba sai ga kuma yana jayayya, ƙoƙari yake sai ya ture waɗannan ayoyin, kawai ba zai fito maka ya ce bai yarda ba ba ne, amma fa a zuciyarsa bai yarda din ba, nashi yake so ya abin nan. To kuma wannan aka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama Ranar gobe kiyama zai nesanta kanshi da irin masu wannan aqidar. Zai nesanta kanshi da irin masu wannan aqidar su zai ce fasuhqan fasuhqan. Amma a nesanta ni da su, a nesanta ni da su. Saboda ba zai karɓi wannan ba. Isa Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, man haddathaka anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ya'lamu al-ghaiba faqad a'zama al-firyata 'ala Allah. To duk wanda ya gaya maka annabi ya san gaibi, to yayi wa Allah wata ƙarya babba. Yayi wa Allah ƙarya babba. Wannan na Aisha ce, kafi ta sa annabi ne? To shine yake cewa wal ayatu allati tukhalifuhum yashra'una fi ta'wilha shuru'a man qasada raddaha kayfa amkana. Sai su shiga yi mata tawili, tawilin wanda niyyarsa shine ya tunkuɗe ayoyin duk yadda ta samu, duk yadda ta samu. Laysa maqsuduhu an yufhama murada ko an yafhama. Laysa maqsuduhu an yafhama murada ar-rasul, da sa yufhama. Laysa maqsuduhu an yafhama murada ar-rasul. Shi ba manufarsa ya san me annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba ne, ba ne manufarsa ba. Bal an yadfa munazi'ahu an al-ihtijaj biha. Shi ne ƙoƙarin sa ya tunkuɗe abokin jayayyarsa kada ya masa hujja da waɗannan ayoyi, shine kawai bukatarsa. Ba buƙatar sai ya san annabi sallallahu alaihi wasallam da wani sako ya zo ba. A'a, yayi ƙoƙari ya tunkuɗe ka ka daina masa hujja da waɗannan ayoyin. To kaga ashe alqur'ani shi ba shine farko a gurinsa ba. Farko a gurinsa su ne waɗannan bid'o'in nasa waɗanda ya riga ya assasa, ya gina, ya ginu a kansu ko aka gina su a kansu, kuma yanzu yake neman yadda zai ba su kariya. Shine wannan matsalar, duk abin da ka riga ka mai da shi aqida kafin ka samu dalilin sa, to ƙarshe dalilan zaka yi ta neman ka bankaro su sai sun goya maka baya. Shi yasa ake cewa i'taqid thumma istadil, abin istadil thumma i'taqid. Ka kawo dalili, ka nemo dalili, sannan abin da ka samu dalili akan sai zama aqidarka. Amma da zarar ka mai da abu aqidarka sannan kake nema masa dalili, to a lokacin kuma ne za ka yi ta ƙoƙarin sai ka yi zabarin kowane irin dalili ne ya dawo ta ɓangarenka. Kuma a lokacin ne za ka yi fito na fito da dukkan wani dalilin da yake saba maka, wanda shi ne abin da manya-manyan jimajiman 'yan bida'a suka gamu da shi a baya. Sun ci karo da nasus na Alƙur'ani da dama, shi yasa sai suka yi ta ƙoƙarin ya za su nuna cewa shi Alƙur'anin kansa, mun yarda cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, saukakke ne daga Allah subhanahu wata'ala, kuma Alƙur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, kuma Alƙur'ani law kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Duk ce sun yarda da wannan. To amma kuma aka zo wajen kafa hujja da Alƙur'ani sai su ce Alƙur'ani ba zai zama hujja ba, alfas ɗinsa ba za su zama hujja ba sai ya ƙetare wasu al-ihtimalat al-ashar, wasu al-ihtimalat al-ashara wanda Ar-Razi ya ambata, wanda suke kira al-qanun al-kulli, sai ya zama ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba, wasu maqabbat da suka sanya wajen guda 10 sai ya tsallake kowace maqabba, tsallake nan, ya tsallake nan, ya tsallake nan, sai ya tsallake duka 10 sannan zai zama hujja. Amma su fa nasu maganar ba su sa mata wannan tollgate din ba. Amma shi Alqur'ani sun masa tollgate wajen guda 10 sai ya tsallake wannan screening sannan zai zama hujja.